الله نسأل أن يثبتنا على الحق مهما كانت ذلك والقادر عليه. Amma ba'd, wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Gashi Allah ta'ala sake dawo da mu wannan rana ta Alhamis mai albarka a wannan masallaci mai albarka, yau 13 ga watan Muharram, shaharullahi mubarak, shidla na 1444 hijiriya daga Maka zuwa Madina, wanda ya daidai da 11 ga watan 8 shekara 2022 miladiya. Allah muke roƙo ya mana muwafaka. Darasin mu dai muna ta bayani ne akan abin da ya shafi azumi. Wannan ita ce jilsa ta uku akan bayanin azumi. Mun yi bayanin me azumin, me ya kamata dan adam ya kudurce a ransa lokacin da yake azumi, na nafila ne ko na farilla, don ya samu tagomashi a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Wanda muna shafi na 42 ko mun tsaya a na gaba na lamba ta 8, za mu tashi na 9. Lamba 8 da muka tsaya kai shine mai azumi na farilla ko na nafila ana buƙata lokacin da yake azumin nan ya hararo wannan abun a cikin ƙoƙarinsa, ya sa a ransa cewa an yastajiba Allahu du'a'i, cewa Allah zai amshi addu'ata. In kana azumi ka sa a ranka Allah ta'ala zai amshi addu'a in kayi, domin me? Falisa'imi da'awatu la turad, domin shi mai azumi yana da wata addu'a idan yayi Allah bai mai da addu'an nan. Allah na jin kunya ka kira shi ka roƙe shi bai amsa maka ba, lokaci ne kawai. Shi yasa idan mutum ya yi addu'a ya hararo wa'annan abubuwan guda uku. Na ɗaya, Allah Tabaraka wa ta'ala yana iya karɓar addu'a ka take, don wannan ya faru a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sauran annabawa da bayin Allah, sahabbai sun yi addu'an Allah ya amsa take. Misali na farko, saboda lokaci, wata rana manzon sama yana sallah, zai yana huɗuba ta Juma'a, ya hau kan mumbari nasa mai albarka a garin Madina, yana huɗuba sai ga wani balaraban ƙauye ya zo. Wasu ka ce wani mutum ne ya zo wurin manzon Allah sallama, ya zo cikin masallacin, mutumin ƙauye ne. Yana zuwa ya ce, ya nabiyullah, ya manzon Allah, ud'ullaha an yastaghithana, an yugithana, ka roƙa mana Allah ya yi mana ruwan sama. Manzon Allah bai kula shi ba, dan yana huɗuba kan mumbari na Juma'a. Wannan bawan Allah ya sake cewa, ya Rasulallah, ka roƙa mana Allah ya yi mana ruwa. Annabi dai bai kula shi ba. Ya sake cewa, ka san ba ƙauye yadda ɗan birni ke da wasu abubuwa na ladabi da sauran shi bai da wannan. Ya sake dai maimaita, ya manzan Allah, kai mana fa addu'a mu samu ruwa, dan dabbobinmu suna mutuwa, ba abinci, ga fari an shiga. Manzan Allah ya ɗaga hannun sama yana huɗuba a kan mumbari. Annabi yana cewa, Allahumma agisna, Allahumma agisna, ya Allah ka ba mu ruwan sama mai albarka, ya Allah ka ba mu ruwan sama. Kafin ka ce mai haddari ya haɗu, ruwa ya sauko. Har ruwa ake cewa manzan Allah har ruwa na sama sai da ya taɓa gemanyan manzan Allah. Haka aka yi sallah cikin ruwa, ruwan nan fa bai yanke ba, aka dinga yi har wata Juma'a ta sake zagowa ba ɗauke ruwa ba. Ha, wannan bawan Allah ya sake dawowa ya ce, ya Rasulallah, ya manzan Allah, ud'ullah an yamsukaha, ka roƙa mana Allah ya riƙe ruwan nan, ya yi yawa kuma ai. Manzan Allah ya murmushi, sai ya sake ɗaga hannu zuwa sama yana cewa, Allahumma hawalaina la alaina, Allahumma alal akami wazzurabi wa budun al-awdiya. Haka annabi dinga addu'a, ya Allah ka kai ruwan nan bayan gari na Madina, ba cikin gari ba, dan ruwan ya fara damun mutane kuma, ka kai shi kwazazzafe cikin daji. Wannan ruwan sai Allah ya ɗauke shi mai da shi bayan gari da addu'an manzon Allah sallama. Kaga take manzon Allah ya addu'a, Allah ya karɓa take. So da haka mutum har yanzu mutum yana iya addu'a. Akwai bayan Allah ba wanda wallahi da daga hannun cikin mu nan ba mu san shi ba kila, da zai daga hannunsa ya addu'a ya ce, ya Allah ka kwadanye mana wannan bala'i da musiba na kama kaman al'umma wanda abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. In Allah ya so sai ga Allah ya ɗauke wannan abu. Cikin al'umma ana samu bayan Allah, kada ka rena mutane. Saboda haka akwai bayan Allah, saboda haka mu ci gaba da addu'a, kila Allah ya taimake mu ta addu'ar wanda daga cikin mu Allah ya kwaranye mana wannan musiba take damun mu, dan bala'in ya kai bala'i. Kun ga dai abin da yake faru jiya jiyan nan ba, nan wurin jajin nan an kai an komo. Ina karatu a Islamic Learning Center jiya, wani ke gaya mun da ƙyar ya kuɓuta, ya samu shi yana ma sallah, ya zo ana karatu da shi ma, da ƙyar ya kuɓuta a wannan hanyar. Guje-guje kawai ake, ga jama'an nan sun fito sun fi 500. Saboda haka wannan bala'i ne mai girma.
Su shiga kuma ga wai ba da dare ba, da rana ƙarfe 3 da wani abu ko 4 ma ba ta yi ba ke cewa. To wannan ya kamata mu koma zuwa ga Allah, mu tuba zuwa gare shi. Saboda haka kenan addu'ar mai azumi Allah Tabaraka wa ta'ala yana amsawa. Saboda kada kai wasa da wannan damar da Allah ya baka. Lokaci da muke buƙata addu'a gaya, mu roki Allah, Allah zai amsa mana. Wanda mun karanta wannan har mun faɗa addu'o'in ma ba sai mai azumi kawai ba, matafiyi ma Allah yana karɓar addu'arsa. Addu'ar ma'aifi shi ma in yayi maka addu'a Allah yana amsa, mahaifiyarka ta yi maka addu'a Allah yana amsa take. Saboda kada mu wasa da wayannan addu'o'in wanda Allah ya taimake ka. Kila mahaifiyarka na da rai, kila mahaifinka yana da rai, kana da garaɓasa mai girma. Su yi maka addu'a, kada ka yi su yi maka mummunan addu'a. Ka yi abin kirki za ce Allah ya maka albarka, kuma wannan albarka tana bibiyar ka har zuwa jikokinka da ta taɓa kunnanka. Amma sai ga wani ba abin da yake sai bata iyayen shi rai. Haka addu'ar matafiyin yi addu'a Allah yana karɓa. To za mu tashi a na tara ne ko? Ya ce abu na tara da ya kamata mai azumi ya kulle a cikin ransa, ya ƙudurce lokacin da yake azumin nan, na nafila ne ko na farilla, an yi ba'idallahu wajhi anin nari masirata mi'ata amin bi kulli yawmin asumu. Dan adam ya sa a ransa, a kokarinsa cewa Allah ta'ala zai nesantar da fuskarsa daga wuta tafiyar kwatankwacin shekara 100 bi kulli yawmin asumu. Kowane yini dan adam ya azumce shi, to sai Allah ta'ala ya nesantar da fuskarsa daga wuta tafiyar shekara 100. Ka yi lissafin in Ramadan ne ka yi, kwana nawa muke a Ramadan, ko dai 29 ko 30. To kowane azumi ɗaya kai don neman yadda Allah, sai Allah ya nesantar da fuskarka daga wuta tafiyar shekara 100. Shekara 100 nawa kenan? Wani ya mana lissafi. Ha? Shekara 3000. Ha? Shekara 3000. Wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne. Kai da wuta ke na nuna har abada, saboda azumin da kai don neman yadda Allah. Azumin nan nafila ne ko na farilla ne, matsalar shi ne, shi yasa ya ce annawaya. Azumin nan kayi da neman yadda Allah ko kana gaya mutane kai yanzu kana azumi? Na ko wanda shi yana azumin nafila kowa sai ya je a layinsu, a masallacin da yake sallah kowa sai ya gaya wace kai azumin nan yana duka na, ka san duk Alhamis da Litinin azumi muke yi. Waye sa ka? Ba kana idan Allah ba kuma kana gaya wani, sai ga ladan ya lalace. In kayi ka bar ma Allah. Cikin magabata fa wallahi akwai wanda cikin tarihi yake gaya mana cewa wannan bawan Allah hatta matarsa ban san yana azumin nafila ba, mai ɗakin shi ba, saboda ɓoyewa ma bai son kowa ya gane yana bautar Allah. In zai fita ɗan kasuwa da sassafe ya ce a bashi abinci na safe, ya ƙulle ya tafi, ce ya yi latti a can, ya ci a can kawai a hanya. In ya dawo dai za a gan shi yana cin abinci, amma da safen da ɗauki gurgun sai tafiye shi da shi kamar yana azumi, don kada ma a gane a'a yanzu ba a bashi abinci ba azumi yake. Saboda haka bayan Allah in sun yi wa Allah aiki ba sa tunanin wani ya biya su. Wa yud'imuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira innama nut'imukum liwajhi Allah la nuridu minkum jaza'an wala shukura. In abinci suka ci da in ibada suke yi, Allah suke so ya yarda ya amsa musu, ba wani ba. Amma idan mutum ya koma yana aiki dan wani ya yaba mishi, ko ya ce ya mutane ma kana ma sadaka kana kyautan ma ba su yawa sun gode na fasa, daga nan kuma shikenan kai ma kai asara. Allah tsare mu. To wannan shi ma akwai hadisi akan haka da yake bayani, inda yake cewa dalilin haka ko shine hadisi daga Abi Sa'id al-Khudri, Allah ya kara mai yadda, yake cewa sami'tu Rasul sallama yaqul, ya ce ya ji manzon sama yana cewa man sama yawman fi sabilillah, duk wanda ya azumi na wani yini guda dan neman yadda Allah, ba'ada Allah wajahu anin nari 70 kharifan. Shi wannan hadisi ya ce shekara 70, wancan ko shekara 100. So da Allah zai nesantar da fuskarsa tafiyar shekara 70 a wannan ruwaya, a wacce ruwaya kuma shekara 100. Wal hadisi muttafaqun alaihi. Wannan hadisin mai cewa shekara 70 Imam al-Bukhari da Muslim suka yi shi. So da haka ashe azumi ba ƙaramin alkhairi ba ne in mutum yana iyawa fa. In baka iyawa kana larura, sai kai wanda abubuwan ibada nan da yawa da za ka yi ka samu lada. In ko kana iyawa ka yi azumin nan, akwai alkhairi da yawa a cikinsa. Sai abu na gaba na 10, an akuna mimman khutima lahu bi siyami yawmin fa udkhila aljanna. Ka sa a ranka kana azumin nafila ko azumin farilla cewa za ka zama ɗaya daga cikin waɗanda ƙarshen rayuwarsu ya zama sun cika da azumi. Akwai bayin Allah wanda suna azumi ga Allah ya karɓi ransu, an cika mai da azumi, yana azumi Allah ya karɓi ran shi.
Shine kutima lahu bi siyam yawmin, yana azumi a wannan yini kuma Allah ya karɓi ransa. Aikin alkai yana daga cikin alamomi, ba lokaci ne wajen guda 18. Wallahi kowane ɗaya daga cikin wannan alama in aka samu bawa da su, wannan ana mai tunanin ya samu rahama Allah. Amma fa a ƙa'ida ta Ahlus Sunna wal Jama'a, duk imanin mutum, duk kirkin mutum, ba za ka dube shi ba ka ce kai wane mumini ne, wane dan aljanna ne. Kuskure ne wannan. Ibnu Taymiyya rahmatullahi alaihi, wani bawan Allah yake cewa ya Ibnu Taymiyya anta mu'min, ya ce kai mumini ne, ya ce arju an akuna minhum, ina fata Ubangiji ya sa cikin muminai. Yabi imanin bawan Allah na ba, yana fata Allah ya sa ya cikin muminai. Saboda haka baka cewa wane mumini ne, dan zai iya yiwa kuma ba muminin ba ne, ka ba shi wata shaida, ka mai shaida ba ita ce ba. Saboda haka hadari ne wannan, a mai fata na alkhairi. To abubuwan nan guda 18 daga cikin su, don ba lokacin za mu iya faɗan su gaba ɗaya. Na farko, duk wanda ya zama ya yi mutuwa ta shahada, ana fagen fama a kashe shi fi sabilillah, dama ya tafi da neman yadda Allah ne. Don akwai wanda zai je yaƙin amma a zuciyarsa kawai abin da ya kai shi wani abu da ban so ke sata, ya je samu a kwashi kaya kafin a raba, gululi kenan. Nan Qur'ani ya gaya mana, wa man yaglul ya ati bima galla yawmal qiyama. Duk wanda ya ɗauki wani abin da ba a raba ba a wurin yaƙi ya ɓoye, ba a raba ba, shugaba bai raba ba, to zai zo da shi gobe kiyama a rataye a wuyan shi. In raƙumi ka sata ka za a ɗauro maka shi a wuya, in sanuwa ce haka nan, in mota ce haka ne. Saboda haka haɗari ne mai girma. An samu wani bawan Allah a zamanin musulma, an je yaƙin kawai aga ya mutu, ana sahabi suna cewa yayi shahada, yayi shahada. Manzo Allah ya ce huwa finnar, dan wuta ne. Ana duba jikinsa, za a abin na getta shi a ɗauke shi, sai ga abin da ya ɓoye, dan wani gwal ne ya ɓoye aljihun shi, shine gululi, ya ɓoye ba a raba ba. Allah ka tsare mu. Saboda haka sata irin wannan kuɗaɗe da kuɗaɗen gwamnati da mutane suke sata ba ƙaramin haɗari ba ne ba. Kada mutum ya dinga ba kanshi uzuri, ai shi ma yana da kaso a ciki, kaza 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 kaza, ya kuma yarda da wannan uzurin. Wannan ba ƙaramin haɗari ba ne. To saboda haka in Allah ta'ala ya taimake ka wannan yinin ka na ƙarshe ya zama cewa kana azumi, Allah ya karɓi ranka, to ka sa a ranka Ubangiji zai saka a gidan aljanna. Allah ka ta'ala ya taimake mu gaba ɗaya. Saboda haka yake cewa shi ma na goma nan akwai dalili, shi ma yake cewa man qala la ilaha illallah, duk musulmin da ya ce la ilaha illallah ibtiga a wajhillah, yana neman yadda Allah, ya faɗa ne dan neman yadda Allah kaɗai, ba dan wani abu ba. Kutima lahu biha, Allah ta'ala zai sa ya cika da wannan kalma. Domin dama hadisi ya tabbata aiko, man kana akiru kalami fi dunya la ilaha illallah dakhala aljanna. Duk wanda ya zama ƙarshen maganarsa a duniya kalmar la ilaha illallah ne, ya shiga aljanna ya gama. So da haka inda ya zama ƙarshen maganar shi ne ba lafiya, ka lura cewa wannan ciwon ajali ne, zai tafi yanzu lahira. Shi yasa ake so a sa masu hankali lokacin da suke jinyan mara lafiya, ba masu ɗan karen surutu ba. Ga mara lafiya rai zai fita amma suna ta maganganun da bai dace a gaban shi ba, sai a ta faɗan kalmar shahada har ya ɗauka, ko a ce ya ce, duk da malamai sun sha bamban anan, wasu na ganin ba za a ce ya ce la ilaha illallah ba, saboda yana iya cewa ba za a faɗa ba. Kaga wannan ba ƙaramin kalma ba ce mummuna. Sai wasu suka ce abin da ya kamata kawai a dinga faɗa har ya ji ya faɗa. Wasu suka ce a ya halatta ana iya faɗa, saboda wannan bai Yahudan da yake manzon Allah aiki saurayi ne, yana manzon sallama hidima, kwana biyu bai zo ba, ashe ba lafiya, sai ya tafi gidan mahaifinsa. Mahaifin wannan yaro ba Yahude ne. Manzon Allah ya je wannan gida ya sami yaro a kwance ba lafiya, ga uba kusa da ɗan shi yana shesheka kamar zai mutu, ba lafiya. Manzon Allah da yake da'awa yake ba irin mu ba ne, kaga jama'a suna laifi, ba zuwa sallah, suna hira, ba wanda zai musu magana, da Allah ku yaƙuri lokacin sallah yayi ku je sallah. Ko mutum ya yi shekara 5, 10 a gidanka yana maka aiki, amma kuma kirista ne, baka mai da'awa, domin abincinka daban nashi daban. Haka ake yi ba. Shi yasa sai mutum ya shekara 20 a gidanka amma bai musulunta ba, yana ma aiki, bai ga wani ɗabi'a ta kirki da zai musulunta ba, babu wani abin kirki, saboda ma abincinka nashi daban, suturar da tashi daban, ba wani kyautatawa, sai a ce kawai salarin shi kawai za a bashi. To wannan sai kawo kaga mutane ba sa musulunta, ba su ga abin da za su musulunta a wurinka ba. Manzon Allah ya je ya same shi ya ce ya kai wannan yaro, qul ashhadu an la ilaha illallah, ka ce ashhadu an la ilaha illallah wa anni rasulullah, kuma ni manzon Allah ne. Sai yaron nan ya kalli manzon Allah, sai ya kalli baban shi.
Kenan yana nuna, yana alamta me? Yana tsoro, anya ya faɗa ko ba zai faɗa ba. Nan wasu malamai suka ce a kenan, ashe kenan ana iya cewa wani ya ce la ilaha illallah. Wasu suka ce a to wannan ana nufin wanda yake ba musulmi ba, amma wanda yake musulmi ne ana faɗa ne ya faɗa. Wannan saɓani na malamai. Saboda haka wannan yaro aka yi dace kuma ya faɗa, ya ce ashhadu an la ilaha illallah, domin shi babansa ya ce mai adi Abal Qasim, ka yi biyayya ga baban Qasim, shine wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunda ya neme ka kai, duk da baban bai imani ba, amma tun daga abin da annabi yake so ka faɗa, faɗi kawai. Ya faɗa. Wannan bawan Allah, manzon Allah ya farin ciki, ya ce wannan bawan Allah ya kuɓuta daga wuta, yana farin ciki. Kaga kalmar shi kenan, bai wani aiki ba, ba ibada ƙwaya ɗaya da ya ta sallah ko azumi ko kaza, wannan kalmar shahada ce kaɗai ya faɗa. Kuma zai zo gobe kiyama za ta zo kamar matsayin bitaka, kamar ID card, haka za a tsura ta akan sikeli, sai ta rinjaye duk wani abin da ya aikata mummuna a duniya, sai ya shiga aljanna da wannan. Tunda kowa za a gwada aikin shi ne. Wasu masu suka ce a mutum za a ɗauka ajiye shi a gwada nauyinsa, ba fa nauyin in kai ƙato ba ne kawai zaka samu shiga, a'a, ya zama cewa akwai alkhairi a jikinka, in sharri ne ba duk ƙibarka wuta zaka. Saboda haka ba maganar nauyi ake na jiki ba, ana maganar nauyi na alkhairi. Allah ta'ala ya taimake mu. To saboda haka wannan hadisin shi ma duk wanda ya ce la ilaha illallah yana ya faɗe ta don neman yadda Allah, to kutima lahu biha, Allah zai sa ya cika da wannan kalma, zai shiga aljanna. Wa man sama yawman ibtiga a wajhi Allah, duk wanda ya azumi a wani yini don neman yadda Allah ba dan riya ba, kutima lahu biha, shi ma Allah zai taimake shi cika yana azumi, Allah ya taimake dakhala aljanna, sai ma zai shiga aljanna. Wa man tasaddaqa bi sadaqatin, duk wanda ya sadaka da wata sadaka ya cire ya ba da dan neman yadda Allah, ba dan wani ya ba mishi ba, shi ma ibtiga a wajhi Allah, shi ma yana neman Allah ya yarda da shi, kutima lahu biha dakhala aljanna. In Allah ta'ala ya sanya ƙarshen kila ma yana ba su sadaka ma Allah zai ran shi. Da yawa mutane sun yi haka. Akwai mutumin na gani a wani masallaci yana azumi, Allah ya karɓi ran shi, yana cikin sallah. Wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne, yana daga cikin alamomin nan guda 18 wanda in Allah ya sa ka dace da su ana ma fata ka samu alkhairi. Haka masu ta zo haihuwa ta rasu, ita ma ana mata fata ta yi shahada. Haka wanda gini ya faɗo masa, haka wanda ya nitse a ruwa ya mutu, wanda ya faɗo daga sama shi ma ya ƙone, jirgin sama ya afko da shi ƙasa. Ga sunan dai da yawa wajen guda 18 da aka faɗa cikin hadisi. Haka wanda ya mutu da marar sil, shine tuberculosis, ciwon tarin fikan nan, shi ma bala'i ne mai girma, ciwo ne. Wanda ya rasu shi ma kawai aga goshinsa yana abin nan zufa, ga gumi yana ketowa, ya riga ya rasu, shi ma ana mai fatan lalle ya gama da alkhairi. Amma duk da haka ba za ka ce wane mumini ba ne, wane dan aljanna ne, sai ka ce musulmi ne, bawan Allah. Allah ta'ala ya taimake mu. Saboda haka ayyukan alkhairi ya kamata mu dage mu ta yi don mu samu cin nasara. Allah ta'ala ya sanya mu dace. Abu na 11 wanda kusan shine ƙarshe, ya ce ka sa a ranka lokacin da kake azumi dai, an adkhulal jannata min babin Rayyan, ka sa a ranka Allah ta'ala zai sa ka gidan aljanna, kuma ma za ka bi ta ƙofar Rayyan. Wata ƙofa ce ba kowa yake shiga ba sai mai azumi. Mala'iku suna nan suna zaman dako, ba mai shiga sai mai azumi. To da nan ba wani maganin cuwa-cuwa ka ce za ka bi ta kaza, a'a, in dai baka azumi ba za ka iya bi ba. Shi ma akwai dalili, akwai hadisi. Daliluhu shine qaulin Nabi sallama, faɗin musamman da yake cewa lisa'imina babun fil janna, masu azumi suna da wata ƙofa a gidan aljanna, la yadkhulu minhu ghaira, ba wanda zai shiga sai mai azumi wannan ƙofa. Saboda faɗin manzon da yake cewa inna fil jannati baba, lalle a gidan aljanna akwai wata ƙofa, yuqalu lahu, ana cewa wannan ƙofa ar-rayyan, sunanta babu Rayyan, yadkhulu minhu sa'imun yawm al-qiyama, masu azumi kaɗai suke shiga wannan ƙofa, la yadkhulu minhu ahadun ghayrahum, ba ɗaya da zai shiga wannan ƙofa in ba mai azumi ba. Wannan ba ƙaramin falla bace ga masu azumi. Saboda haka mu dage in dai muna iyawa mi. Fa idza dakhalu, idan masu azumi suka gama shiga wannan ƙofa, ughliqa falam yadkhul minhu ahad, suna gama shiga kawai mala'iku za su rufe ƙofar nan, ba wanda zai shiga ta wannan ƙofa kuma. Dama ƙofofin suna da yawa aiko, ƙofofi ne wajen guda takwas. Wannan ɗaya daga cikin ƙofofin gidan aljanna. Ana suna shiga masu azumi sai a sa Allah ta'ala ya sa mala'iku su rufe wannan ƙofa, ba wanda zai shiga ta wannan ƙofa sai mai azumi. Shi ma hadisin Imam Bukhari da Muslim suka rawaito shi.
To wannan shine ƙarshen babin, kuma na ga ba za mu iya shiga wani ba saboda akwai bayanai da yawa wanda za mu kai ƙarshen wannan babin Allah da yau, kuma Malam Abdullahi zai mana ɗauraya saboda azumin yana da muhimmanci gaya ga duk wanda Allah ta'ala ya taimake shi na nafila ne, yi ƙoƙari ka yi. Kuma an rarraba shi ba kala kala. Kana iya azumin nan duk wata ka yi, a cikin watan nan ka yi nawa? 11, 12, 13 ko 13, 14, 15. Ka dai samu kwana 3 a wannan watan ka yi shi, ka samu azumi ƙwaya uku a wata mafi karanci. In kuma kana iya Litinin da Alhamis ka yi, shi ma ya tabbata sunna ne. Kana iya kuma azumin Annabi Dawud in kana iyawa, ka yi azumi yau, gobe ka huta, jibi ka tayi da azumi, rayuwarka ta ƙare a haka. Shi ma azumin shari'a ta yadda kana iya wannan azumin. Ga azumin abin nan da muka yi na Ashura, shi ma ana yi, Tasu'a ana yi, ga su nan dai da yawa. To akwai maganganun salaf wanda zan faɗe sai mu samu wani tsayawa dangane da azumi. Magabatan nan sun yi maganganu da yawa. Umar dan Khattabi yake cewa, Allah ƙara mai yadda, idan aka ce Ramadan ya shigo, har ma yana wani kirari, yana magana, yana marhaban bi mudahhiruna min zunub, yana maraba da watan da ke tsarkake mu daga zunubi. A yi maka wanka tarwai sai azumin Ramadana. Azumi ne yake wanke dan adam ya koma tas. Hassan al-Basri shi ma yake cewa kulli yawmin la yu'sallahu fihi fa huwa idun. Duk wani yini da ba a saba ma Allah cikin shi ake ce mai idi. Kulli yawmin yaqta'uhu al-mu'min fi ta'ati maula wa dhikrihi wa shukrihi fa huwa lahu idun. Duk wani yini da dan adam yake yankewa yana ibada a cikin wannan yini, yana bauta Allah, yana ambatonsa, yana gode masa, to a wannan shine idi a wani, ba irin idin da muke ba, a ci nama, a sa kaya mai kyau, ba shine idi kawai ba. Idan har baka bautar Allah dan ka sa wannan, ba idi ake ce mishi ba. Idi biki a wurinka shine ya zama cewa ranan baka saba ma Allah ba, to sai kai murna, kai farin ciki. Saboda haka akwai abubuwa da dama da magabata suka faɗa akan wannan al'amari mai yawa. Saboda haka ya kamata mu dage dai mu yi abin da muke iyawa. Saboda haka sai sa magabata suke dagewa da irin wayannan abubuwa, suna faɗan abubuwa na alkhairi don mutane su ji su gyara. To abin da ke so in ƙara bayyanawa a ciki shine ƙarƙashin wannan darasi na azumi, to akwai abubuwan da ya kamata a gaskiya mu yi ƙoƙari mu kiyaye su, musamman a watan Ramadan, musamman a lokacin da ɗan adam yake azumin sa, wanda ba a so mai azumi yayi, wanda ba daidai ba ne. Akwai kuma abubuwan da yake ba sa ɓata azumin nan, kamar miyau, dan mutum ya haɗiye miyau ba a cewa ya ɓata azumin sa, ya yi aswaki ba ya ɓata mai azumi. Irin wa'annan abubuwan, ko ya shafa turare ba a ce azumin sa ya lalace. To ire-iren wa'annan abubuwan suna da yawa, sai dai akwai abin da ake so ka bari sai da dare ka sa, kamar kwalli, ka dan jinkirta sai da dare ka sa, ya fi maka alkhairi. Haka nan in ba buƙatuwa wani ɗanɗano shi ma ka bar shi, ɗanɗanon wani abu ka sa suga ne ko gishiri ne, idan haka na iya ganewa to ka bar shi, shi fi alkhairi, amma dai bai bata maka azumin ka. Akwai abin da yake kuma makaruhi ne kaka aikata shi. In ka zo yin alwala ka yi hattara wurin kuskuren baki, kada ka je ruwan nan ya wuce shi kenan azumin ka ya lalace. Ko ka tara miyau yayi yawa ka haɗe, wannan ma makaruhi ne, ba a son shi. Haka nan ɗanɗanon abinci ba tare da buƙata ba, ba a bukatan wannan. Haka nan yin azumi cikin tafiya tare da mushakka, za ka wahala ka kai da ƙyar kamar za ka mutu, shi ma wannan makaruhi ne mai azumi ya yi tafiya yana azumi in dai har baya iyawa. Amma in yi azumin kuma ya yi haka. Mara lafiya shi ma mai tsanani ba a son ya yi haka. Haka nan mai ciki ita ma idan akwai wahala ko mai shayarwa tare da mushakka za ta halaka, to ta bashi bayan azumin sai ta rama. Saboda haka duk wa'annan abubuwa ne a gurguje muke faɗa wanda ya kamata mu kiyaye su. Daga ƙarshen da zan tsaya ba Malam Abdullahi shi ma ya mana ɗauraya, akwai abubuwa wajen kusan guda 13 ko 15 wanda a azumi da muke ko nafila ko na farilla muna kurakurai da yawa, ya kamata mu gyara. Don shine amfanin karatu, in ka ji ka gyara. Shine min aqba'ina fi Ramadan, kurakuran da muke a watan Ramadan, musamman watan Ramadan. Na ɗaya, al-israf fi anwa'il mata'im wal masharib. Kaga yadda jama'a suke barna wurin sana'anta abinci nau'i nau'i da abin sha kala kala, wanda ƙarshe sai dai a zuba da shi ba. Wani za a mai plate plate na abinci daban-daban, faranti kala kala ya kai guda 12, ga wannan ga wannan, kuma ƙarshen ta ɗaya zai ci ko biyu. Maimakon ya ɗiba ya ba da, sai su kai da tattara duk a zuba a bola. Wannan ɓanna ce gaskiya.
In za a ba al'umma, wannan ba ɓanna ba ce, amma a yi kuma a zubar da shi, gaskiya mai hatara da wannan, Allah zai iya jarabtar mu. Yau kana iya cin wannan abin sai ya koma falit ɗaya ga gare ka saboda walakanta abinci. Abu na biyu da kusan da muke yi, kuskuren da muke yi, annawmul kathir naharan wasaharu laila. Za ga mutum ya dinga bacci, ya dinga bacci da rana, kuma da dare ya koma yana hira, a kai wajen ƙarfe 3n dare sannan zai kwanta, yana kalle kallon banza, kuma watan Ramadan ba. Wannan hadari ne. Abu na gaba, ɓata lokaci mai albarka cikin al'amuran da ba su da wani muhimmanci. Wani ya tare kawai yana masu hutun banza, ka rabu da shi ba. Malam, iya haƙuri don Allah, me kake so ka faɗa? Faɗi kaza, shikenan, ka yi gaba ka kama ibada. In ba ka zai ɓata maka lokacinka. Abu na huɗu, takirul iftar, jinkiri wurin iftar, shine buɗe baki, mutum ya yi jinkiri mai yawa. Allah saka wani malami kafin da muka yi can baya ce a ƙara faɗakarwa da muka ce ya kamata a ce mutum ya samu abin da zai ci kafin ya yi sallah, don wasu na kurakurai, kaga mutum ya shiga sallan nan amma bai ci komai ba. Wannan ba sunna ba ce. Allah saka wannan dattijan malami, yana zaune wani ko lokaci na zama a nan wurin, ya ce to kada mutane suka cewa kamar Malikiya da suka ce kawai ba a so a yi jinkiri saboda magariba tana da kuncin lokaci, shi yasa suka ce a gaggauta ta, kada a ɗauki lokaci mintuna har lokacin da kuma ya zo ya shiga cikin laruri wanda bai dace ba. Shi yasa kake ganin su wasu manya-manyan malamai na Malikiya, za ga wani zai riƙe ma dubinansu a hannu, ana kiran sallah kawai ya tura ya ci abinci, ko ɗan ruwa a hannunsa ya kurɓa, ya dai buɗe baki ko bai ba, ya yi, saboda tsoron kada su bari magariba a ja lokaci ya yi tsawo. Saboda haka ya ce a tunasar cewa Malikiya suna dalilin su saboda tsoron lokacin magariba lokaci ne mai karanci. Muna fata Allah saka mai da alkhairi. To wannan ana buƙatan a gaggauta, kada a jinkirta in dai buɗe baki ne. Wa ta'jilu suhur, zaka same su kuma suna gaggauta suhur. Wa sunna aka su zalika, sunna shine sabanin haka. Ba a buƙata mutum ya koma yana shi sahur din ya yi shi da wuri, alhali buɗe baki ne ake yi da wuri, amma sai ya canja ya yi akasi. Wannan ya sa a sunnan manzon Allah sallama, shi buɗe baki ana so a yi can ƙarshen dare. Shi yasa kamar da sahabbai ma suke gaya mana da sahur ko sahur suna yin can ƙarshen dare ne. Shine makwatankwacin a ce ka karanta ayoyi 50 tsawon da za ka ɗauka a yi sallah. Shi ne za a ce za ka ba da bannan ɗan tazara tsakanin wannan cin abincinka da ta da sallah, ya zama an samu ayoyi 50. Minti nawa zai ɗauka? Mai karatu da sauri kila ya minti 10 aƙalla ko? To tsakaninka da a ce alfijir ya fito, ka ba da minti 15 ko minti 10, don ko ya danganta da irin karatun shi. To amma mutum ya yi sahur ƙarfe 11 dare, ƙarfe 12 dare, ƙarfe 1 dare, duk wannan ba shine sunna ba. Sunna shine a yi can shi sahur ƙarshen dare, amma buɗe baki a yi a gaggauta da an ci rana ta faɗi, mutum ya sa abu a bakinsa a tada sallah. Wannan shine abin da ya tabbata a cikin sunnan manzon sallama. Abu na gaba, akwai kuma kurakuran da muke a watan Ramadan ko muna azumi, akwai su'u khulq ba'd al-sa'imin, akwai mummunan ɗabi'a na wasu masu azumi. Za ga nan da nan sun yi fushi, musamman masu tuka mota ko mai mashin, in ya taho ga goslo yana azumi sai gaji ya ɗirka ashar, ya yi fakin mashin ɗin ma ya fito zai yi damba da mai mota, ko mai mota shi ma ya fito zai yi damba da ɗan uwansa mai mota, ai ta zage-zage. Wannan abin mamaki ne a ce wannan azumin ka bai hana ka zagi ba, bai hana ka kamewa ba, bai sanya maka haƙuri ba. To akwai alamar tambaya a cikin azumin ka. Wannan kuskure ne mai girma. Kuskure na shida, jahiltar da mafi yawa daga cikin mutane suka yi da falala ta azumin Ramadana da hukunce hukuncensa. Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. Ya kamata kamar yadda za a je aikin hajji ake zama wurin malamai a koya, da an ce maka Ramadan ya kusa wata 3, je ka wurin malami a fara tun daga farkon babi. Wannan karatun da muke ba zai isa ba, an yi shi ne kawai a taƙaice. A je wurin malamai a zauna a zaurukansu a koyi wannan karatun. Dan manzo Allah yake cewa innamal ilmu bitta'allumi, shi ilimi sai ka koya ba. So da haka ba kawai haka zaka ɗauke shi haka nan ba. Kuskure ne jama'a suke, ba sa neman wato hukunce hukuncen azumi, ba san fallasa ba. Abu na bakwai, adamu tabyitin niyya lisiyam fil layl walau qabla al-fajr bi lahza. Kuskure na gaba shine rashin kwana da niyya za ka yi azumi, ko da ko 'yan mintuna ne ko minti 1 ne a ce alfajir zai fito, ka yi niyya a lokacin cikin dare ya fi maka alkhairi, don ba a yin niyya da rana. To wannan kuskure ne mafi yawa suke yi, musamman in an ce maka an ga wata.
Amma shi ya riga ya yi bacci, sai da asuba kawai ya tashi aka ce an ga watan Ramadana, ya ce ni ma inni sa'im, ni ma ina azumi. A ba azumi kake ba, ka je kame bakinka, ba ci ba sha, kuma wannan azumin sai ka rama shi, inda baka yi niyya cikin dare ba, baka samu wani abu na yankin dare na niyya ba, ko da minti 1 ne ko 2. Saboda haka wannan azumin babu shi. Ya kamata mu riƙe wannan. Mun faɗa can baya cewa tilas ne a yi niyya cikin dare, musamman a Malikiya suna ganin cewa azumin nan nafila ne ko na farilla ne, dole a yi niyya ne da dare ba da rana ba. Abu na gaba na kusa da ƙarshe yake cewa tarku salatu tarawih aw tahawun biha, barin sallar tarawih da walakanta ta, ba su damu da ita mutane. Sai ai nafila ce, ai sunna ce, ai mustahabbi ne. Sai mutum ya zama shi kawai a waje ana ta surutu, al'umma na samun alkhairai masu yawa, amma bai cikin masallaci, shi baya sallar tarawih da mutane. Wannan ba kuskure ne. Abu na gaba, ijtihadu ba'd an-nas fi awwal Ramadan. Za ga jama'a na ƙoƙari a farkon Ramadan, summa takasuluhum shay'an fa shay'a. Amma da an ci gaba aka ce 10 na farkon nan, dama an ce ba Hausa na cewa ko 10 na marmari, ko 10 na me na wuya, 10 kuma na me dokin sallah. Wannan kuskure ne. Ta sai ga 10 na farkon nan an cika masallaci, amma da an zo tsakiya ba alkhairi na ƙara ƙaruwa, su kuma suna baya baya. Masallaci sahu 25 ko 30 yanzu ya koma sahu 5. Da an zo kuma inda ake samun alkhairi, ka ji shaɗan ba, an zo ƙarshe ba an sha da shi, ana sha ɗaya, 12, shi an sha da shi. Ɗinki jira yake dai a kawo mai ɗinki, shi yana ɗaukin sallah. To wannan kuskure ne mai girma, kasala da muke yi a Ramadan. In aka zo ƙarshe sai ga mutane sun fara gajiya. Kuma abu na gaba, tafiyan mata, zihabu kasimin nisa, mafi yawan mata suke tafiya sallar tarawihi, cikakken ƙawa suke yi, su sa kaya na ado, ga kuma sun sa turare yana tashi. Wannan kuskure ne. Kin je sallah kuma ki da turare, ki sa kaya na ƙawa, wannan kuskure ne. Mata su yi hattara da irin wannan abubuwa, maimakon a samu lafiya a samu zunubi. Abu na 11, kasatu khurujin nisa lil aswaq, yawan fitan mata zuwa kasuwa, shi ma wannan kuskure ne. Fi Ramadana duna haja, a watan Ramadan ga mata sun fi maza zuwa kasuwa, ba wata.